Bayan Allah, mawdu'in kuɗuwan mu yana da muhimmanci, shine raddi akan makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga mushrikai ko Yahudawa ko Kiristoci ko makamantansu, masu da dai makamantansu 'yan goyon bayansu. Sai dai wannan karan raddin a sigar faɗin waye annabin, ka san martabarsa, ka san matsayinsa, kuma sai mu ji mu musulmi mai wajibin mu, wajibinsa a kanmu. A ‘yan uwana musulmi, dukkaninmu mun sani waɗanda masu zagin annabi sallallahu alaihi wasallama da ci masa mutunci ba su yi annabi komai ba, ba abin da za su yi. Duk yadda suka kai da wata maganganu da miyagun maganganu ko cin zarafinsa, Allah ba za su yi masa komai ba. Damuwarsu da mutunci da baƙin cikinsu sai dai kashe su. Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin kariya ne, abin taimako ne, abin karfafa ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Kamar yadda ya aiko shi haka ya aiko sauran annabawa, kamar yadda ya aiko annabawa haka ya aiko shi. Kuma Allah ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle mu Allah ne ya ce lalle ne hakikatan wallahi tabbas sai mun taimaki manzanmu. Allah ce lalle ne mu tabbas wallahi sai mun taimaki manzanninmu. Haka ma duk wanda suka yi imani suka biyo sai mun taimake su a nan duniyar, haka kuma za mu balle kuma a lahira. A nan duniyar da suke ganin kamar tasu ce an yi ta dan ita, Allah ce sai mun taimake su a cikinta. A wata ayar Allah ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli kuma inna la qawiyyun aziz. Allah ya riga ya rubuta ya wajabta cewa wallahi sai na yi rinjaye da ni da manzannin nan nawa, kuma lalle Allah mai ƙarfi ne, mabuwayi ne, ba abin da yake gagararsa. A wata ayar ce haƙiƙa wala qad sabaqat kalmatuna li ibadil mursal, mun riga mun zartar da wata kalma akan bayan mu manzanni, cewar mai wannan kalma ta riga ta gabata tun an yi ta an gama, cewar innahum lahumul mansur, lalle su sai an taimake su. Kuma ice wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma rundunar mu ta group din annabawa sai ta yi rinjaye. Fatawalla anhum hatta yanda ka rabu da su kawai lokaci ne, amma mu za mu yi rinjaye, rundunar mu sai ta yi rinjaye. Da abin da aka ji sun faɗa ko su yi ko su kukulla, rabu da su, fatawalla anhum hatta yan dan lokaci ne kawai. Bayan Allah, abin da yake aukuwa na zagin wannan makiya zuwa ga wannan mafificin annabi ba ko bako ba ne. Wannan abu da yake faruwa ba sabon abu ba ne. Tunda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin waɗannan da waɗannan da ma suka aka faru da su sun fi na yanzu suke ta aukawa mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallama ko su aukawa addinin, kamar yadda kuma da hanyoyi daban-daban, kamar yadda Allah da kansa wani lokaci su ce makareci ne, wani su ce alƙur'ani ne ƙarya, wani lokaci su ce ɗan dabo ne, matsafi ne, wani lokaci su ce ƙirƙira abun yayi kawai ba wani ya gaya masa faɗe ike, wani lokaci su ce ma mahaukaci ne. Kamar yadda Allah ya gaya mana, suna cewa hal hadha illa basharun mislukum afatatuna sihra wa antum tubsirun. Shin wannan mutumin da kuke gani waye ba mutum ne irin ku ba ne? Ku riƙa zuwa gun sihiri kuna kallo da wayan ku da komai. Allah ya ce har dai inda Allah ya ce suna cewa ba ma magana sihiri ba, qalu bal qalu alghasu ahlam, abin da ya zo da shi ya hayaniya ce ta mafarki. Kai ba ma mafarki ba ne, sha'irin shi kansa ne mawaki. A wata aya suka ce bal huwa kazzabun ashir, maƙaryaci ne ashir mai ɗagawa kai ɗan girman kai. Allah ce sai alamuna gadam man kazzabun ashir, za su gane gobe waye maƙaryaci waye mai girman kai, za su gane gobe kiyama waye maƙaryaci waye mai girman kai. A wata ayar suna cewa wai qulu a inna la tariku alihatina li sha'ir majnun, suna cewa yanzu mu masu barin gumakanmu ne kawai don magana wannan mawaƙin mahaukaci. Maganganu dai irin waɗannan da yawa sun yi akan izgilanci. Allah ce da annabi sai ce da shi ma yati min rasulin illa kan bi stazin, kai ka rabu da su kawai, ba wani annabi da muka taɓa aika musu sai sun masa izgilanci, dan kaji abin da suke maka rabu da su ba kanka faro ba. Haka dai Allah ya ce kai ka ce abin wasiya suke wa juna a tawasau bi, kamar dai suna wannan za su tafi kansu tafi, sun ce duk wanda ya zo ku ce da shi mahaukaci ko su ce da shi mawaki ko ku ce da shi dan dabo. Allah ce ba wata wasiya qaumun tsagun, duk inda ka gansu mutane masu ɗagawa masu ƙetar haddi, duk wani abu da zai amfani su a duniya ma ba sa gane shi balle lahira. Fatawalla anhum fa ma anta bimalum, Allah ce kar ka rabu da su, Kai ba wani abin zargi a tattare da kai, kai dai gargaɗi, amma mumine za su gane kai waye, su amsa abin da kake faɗa.